Kin zamanto jigo, zo taho ‘yar kirki, Bilki baiwar Allah, mai gadon zinare, mai halin aikoyi, zo taho Bilkisu. Ladabi ga kyawu na halikin fisu. Mai gadon zinari kike ya Bilkisu. Sharawa yanki bani son kukanki, kin zamanto jigo mai gadon zinari na halikin fisu. Mai gadon zinari kike ya Bilkisu. Sharawa yanki bani son kukanki, kin zamanto jigo mai gadon zinari.
To Ummi na, kin ga dai watan azumi ya kusa kamawa.
Haka ne.
Kuma yanzu shirye-shiryen ne.
Ai ke dai bari Umma, wannan azumin da. Wa alaikum salam Hajiya, san da zuwa.
Iye, ke ma an fara koya miki makirce makircen kenan. Ana nan ana kitsa miki.
Yo Hajiya, me aka koya mata?
Zulaiha, ke ce kike kallon tsabar idona kike tambaya ta lallai ma Zulaiha. Amma ba laifinki ba ne, laifin shi ne. Laifin Aminu ne, duk shi ya ba da ƙofa kuma abin da kuka ga dama.
Hajiya, idan laifi muka yi.
Ke, imin shiru, imin shiru, wannan ba maganar ki bace. Ana koya miki makirci da munafici da aka iya, ba abin da aka iya he makirci da munafici ya zo ya iske ni in shi ya ce ku mini har in shigo gida ke yake ku yi kamar rishin arziki don rishin kunya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba laifin ku ba ne, laifin Aminu ne. Duk shi ya ba da ƙofar kuma abin da kuka ga dama.
Alhamdulillah, Hajiya, me ke faruwa?
Ka tambaye su, ai ga su nan. Daman ta ce duk abin da suke so shi kake yi, ni ban isa in gaya ma ba. Aka ta faɗi ko.
Aba Hajiya, ki faɗi dai abin da ya faru.
Ilyas, kanki ɗaya kuwa? A gaba na ke gaya Hajiya wannan maganganun, kina nufin ta yi ƙarya kenan?
To ai gashi dan kai ma da kunnen ka kaji kuma idan ka ya gane maka.
Allah Hajiya, ki haƙuri ki ji. Insha Allah haka bai ƙara faruwa ba. Allah ki samu wuri ki zauna.
Duk laifinka ne, duk laifinka ne, kai ka ba da ƙofar ta mun abin da ta ga dama.
Ki samu wuri ki zauna Hajiya, zan shiga fito yanka ki gida insha Allah.
Ladabi ga kyau na halikin fisu.
Wallahi kaɗan kuka fara gani daga ke har Aminu. Kaɗan daga cikin abin da na shirya munafuka kike kallo na annabiya da aka iya makirci salo-salo an magance min da an asirce yadda aka yi da ni ban isa in faɗi ba, munafuka Allah.
Sharawa yanki bani son kukanki, kin zamanto jigo mai gadon zinari.
Da Allah Umma, ki haƙuri akan abin da Hajiya ta yi. Ni kaina ban ji daɗin abin da ya faru a gabana ba.
Ummi na kenan. Ni babban abin da ke da Hajiya take rusa duk wani tubala da muka gina
Mai gadon zinari kike ya
domin cimma haƙarta ta cimma ruwa. Amma abin ya zo ƙarshe.
Haba Umma.
Don Allah ki daina irin wannan magana. Ba na jin daɗin ta. Insha Allah, Allah zai ba mu kariya. Don Allah don Annabi Umma, kar ki bari ɓacin ran da abin da baki aikata ba ya yi tasiri a cikin jikinki.
Ummi na kenan. Ba kya ganin irin ƙullin da Hajiya ta mana a gaban abbanki?
Haka ne Umma. Allah yana gani. Kuma shi ne wanda zai ba mu kariya.
Mai gadon zinari.
Yanzu tashi je ki kwanta.
To shi kenan Umma. Bari in je in kwanta. Sai kin shigo.
To shi kenan.
Sai da safe.
Share hawayenki, bani son kukanki, kin zaman
Malam, zamanka a gida ba jin daɗin shi ba fa nake malam.
Ki ƙara haƙuri Bilki. Kin san komai na duniya yana da lokaci. Ni ma ƙaddara ta ce ta zo mana a haka.
Haka ne malam, amma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Leko, leko Bilki, leko Bilki. Bilki leko, leko. Leko.
Ba nan ba ne, maƙwabta ne. Lalle malam yanzu na san ka tsorata.
Yo ai wannan wanda ya sallama wannan ya razana ni. Wallahi ya razana ni wanda ya sallama wannan ya kaɗa mu ciki.
Lalle malam ni abin naka ya fara ban tsoro. Zaman namu ai ba zai yi a haka.
Haba Bilki, ya kike son in yi da raina? Kin riga kin san wannan mutumin da ya sallama. Da zaran an gani ke ce zan janyo ma wani aiki.
In Allah ya yarda haka ma ba zai faru ba. A bari a jima in je gidan ƙawata in gano. Tana bin ta wasu kuɗaɗe. In Allah ya sa an samu, sai a zo a san yadda za a.
To shi kenan Bilki, Allah miki albarka.
Iya kin zamanto jigo, zo taho
Sai da wata da baki da mutunci. Wato dama ganin ido na nake daga Hajiya. Wallahi kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin haka zai faru daga gare ki ba wallahi.
Yanzu mai gida.
Ya Allah ya rufe mun baki.
To shikenan mai gida. Na ji na ɗauka. Insha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Amma kar ka manta, rayuwata tana cikin wani hali. Kai kaɗai ne wanda nake gani in ji daɗi. Amma na ga kai ma kwanan nan, na ga ka canza.
Mai gadon zinari. Iya kin zamanto
Umma, me ya same ki? Ko ba ki da lafiya ne?
Zo taho.
Ko wani abu ya same ki ban sani ba? Abba, me ya faru da Umma take kuka ne? Wani hali Umma na take ciki Abba ban sani ba. Abba, dan Allah ka faɗa min abin da yake faruwa.
Mina wallahi ni ma tambayar da nake mata kenan kika shigo. To amma ta sanar da ni ta ce jikinta ne ba daɗi. To amma zan yi ƙoƙari insha Allah in san abin da ke damunta. Bara in shiga in ji ko magani za a siyo mata insha Allah. Sai a siyo mata. Wallahi kawu kaji duka irin abubuwan da suke faruwa.
Ita Halima?
Wallahi kawu.
Halima yau ta canza ban sani ba. Yau tun wuri irin wannan abin me yasa baka zo ka same ni ka gaya min ba?
Wallahi kawu na yi ƙoƙarin.
A jira da Allah, kai yanzu ka mallaki hankalinka kuma a riga tsakaninka da iyalinka a rinka ma wannan jarabai. Ita dan haka aka mata. Yar ƙane uwaye ta zo ta saka gaba da kai da iyalinka ta hana ka zama lafiya. Ai irin wannan sai ka zo ka same ni ka gaya mini ga abin da ke faruwa. Ni kuma in ɗau mataki a kanta. To madalla, madalla, ai ta haƙuri, kaji, ai ta haƙuri, Ai ta haƙuri.
Insha Allah.
Ku zauna lafiya da iyalinku, a zauna lafiya. To madalla. A Halima fa. Yanzu Halima ce ta canza haka. Ni na tura a kira ta, na inda na shiga ba ta nan. Ta zo ta same ni. Halima. Halima fa.
Na'am kawu.
Ke yau kika zama lalatacce haka? Ke haka kike dama ban sani ba.
Kawu, me na yi kuma?
Kina nufin ban san ba duk abin da ke faruwa tsakanin ki da ke da ɗanki ba?
Eh? To wallahi daga yau sai yau ki kiyaye ni kan ƙara jin wannan abu.
Aminu ne ya zo ya gaya min.
Ko Aminu bai zo ya gaya ba, kina nufin ban san abin da ake ciki ba? To wallahi daga yau sai yau, daga yau kina ji na ko? Daga yau sai yau kan ƙara jin irin wannan abu. Biki zai yi ba.
Ina ji.
Yau ina miki magana kina mun kike. Daga yau sai yau kina ji na ko?
Yi haƙuri kawu.
Gadon zinari kike ya Bilkisu. Share hawayenki, bani son kukanki, kin zaman
A sannu Malam Muktar.
Oh, barka dai.
Malam Muktar kenan. Da alamun kamar baka gane ni ba.
Gaskiya ƙwarai da gaske wannan fuskar ni na manta a ina ne na san wannan fuskar haka.
Gaskiya ne, ka tuna wata rana da na je tambayar gidan Alhaji Balaraba ɗan kasuwa?
Ok, ƙwarai da gaske kika same mu muna majalisa.
Haka yake.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Gaskiya ne wannan. To ya gida?
Lafiya lau wallahi.
To ya ƙoƙari, alhamdulillah. Daga ina kike haka ne haka a ƙasa kuma?
Wallahi wai nan na zo kemis kuma baya nan ma mai kemis ɗin.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Idan ba damuwa ko zan iya samun lambar wayanka?
Yi mana, wannan ai ba wani abu ba. Gaskiya ne. To alhamdulillah, ga ta ko?
To ba damuwa, na gode.
Ba matsala.
Sai ka ji kira.
To ba matsala, ina saurare. Na gode.
Na halikin fisu. Mai gadon zinari kike ya Bilkisu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Ismail.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya
Ka ɓuya, ina ka shige ne haka?
Wallahi ina nan, ka san al'amura ne sun yi yawa.
Ko aiki ya samu ne ma.
A'a, aiki bai kai ga samuwa ba dai, muna dai saurare dai.
Gaskiya ne, Allah tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah Ismail.
Sai mana.
Amin ya Allah.
Na dan shiga nan ne wajen wani dan uwana kuma sai na biyo ko zan ganka, kwana biyu ba a haɗu ba.
Wallahi haka ne Ismail, ya iyali kuma wai?
Wallahi iyali alhamdulillah suna lafiya.
Masha Allah.
Ko kai ma kai auren ban sani ba.
Haba Ismail, ya za a yi a ce na yi aure baka sani ba? Ai da ban kyauta din ba.
Amma ko da na ce gaskiya ba kyauta ba.
Gaskiya ne.
Wannan wace mace ce mai sa'a haka abokina?
Ko ma wace ce, insha Allah zan ɗauke ka zan kai ka, za ka ganta. Kai da kanka za ka faɗi idan ta yi, to insha Allah.
Amma kaka ta sani?
A'a, anya gaskiya ban gaya in bar da kai babu wani wanda na gayawa ko kuma babu wanda ya sani. Insha Allah.
Ya kamata ka kaka ta sani gaskiya.
Kaka za ta sani amma sai nan gaba.
To masha Allah, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Muna godiya Ismail kenan.
Wai ni mai gida, lafiyanka ƙalau kuwa? Ina daga cikin gida na hango ka duk kayi wani iri.
Laure, ki ji tsoron Allah Laure. Ki rinƙa kula da tarbiyyar ‘ya'yanki. Ko ba komi
Wannan yaran amana ce a gare mu. Ki biyo ta hanyar da za ki rinka nusar da su.
Allahu akbar ni Laure. Yau mai gida ne yake wa yaran nan wa'azi.
Wai inna, ko mu yasa baba kullun ta Allah ba abin da muke karuwa da shi kullun sai dai dinga mana faɗa.
Haba ya Molo, ka rabu da shi kawai. Ni na ina tunanin kawai zaman mu ne bai so a gidan nan. Mu kullum sai dai ya taɓata mana rai yana mana faɗa. Sai ka ce wanda ba su son mu.
Rufe mun baki. Sha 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 banza sha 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 wofi.
Gaskiya dai abin da kake yi ba mai kyau ba ne.
Haba baba, haba baba, dan Allah ba dole in magana ba kullum ni in zaman mu ne baka so a gidan sai mu tafi mu bar maka gidanka.
Tafi ki bar mai gidan, mu tafi mu bar mai gidan dai.
Wallahi ban ki zan yi kan dole mu tafi. Ni ma ba zan iya zama ba wallahi.
Sai dai mu tattara mu tafi mu bar mai gidan. Ba za mu zauna a gidan. Su tafi, su bandi, kafa ta kafarsu.
Iye, yanzu ya tabbatar min da cewar ashe ke ma hirin biri ce. Ba ki san inda yake miki ciwo ba Laure.
Allahu akbar ma. A yanzu ka tabbatar mini da cewa ba son zaman lafiya kake a gidan nan ba. Daga mu har yaran baka son zaman lafiya ko kaɗan a cikin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ah, ni mati, duniya ba ta ban daɗi ba a gidana. A ce ban da ikon in faɗa aji. Allah kyauta.
Amin.
Ba Habi, ba dole ba. Dole in yi wani. Bayan aiki yau, aiki gobe, ba hutu, ba dole ki ga haka ba. Aiki yau, aiki gobe, ba hutawa, sai ka ce wata girida.
Dama mai gida ina so in baka shawara akan wannan aikin ka ɗan riƙa hutawa saboda jikinka ka ɗan manyanta.
Habi, wannan wace irin magana ce? Ya za a yi ni da bani da wanda zai kama mini, ki kawo min wannan magana ki ce min in huta. Ina na ga hutawa ni?
Shi yasa mai gida nake baka shawara akan ka je ka maido ɗan lele gida ko ya riƙa kama maka wannan aiki.
Haba, Habi, yaya za ki riƙa magana in maido ɗan lele wanda bai taimake ni a da ba, ki riƙa magana a yanzu in maido shi ya taimake ni? Haba, ai kin san wannan magana ba ƴar uwarta ba ce.
Malam da na ga yanzu ai ya fita binni kan shi yanzu ya waye ba irin na da ba ne.
Wanda bai shiryu ba a gaban iyayen shi sai ya tafi yawon duniya, ki ce ya shiryu a can. Ai ina.
Sannan ma malam in ya dawo gida yanzu a yanda nake gani zai kama ma aiki lafiya lau. Malam ai ƙoƙari ɗan lele ya dawo gida.
Ina wannan magana ko ɗaya ba ma ba ta da haɗi ma.
To shikenan malam, ni bari in koma ciki.
Shikenan, Allah kiyaye.
Kin zamanto jigo, zo taho ‘yar kirki, Bilki baiwar Allah, mai gadon zinare, mai halin aikoyi, zo taho Bilkisu.
Mai gidan nawa kenan.
Yau ko dai ba a hita garin ba?
Insha Allah zan fita kaka. So nake idan na ɗan ƙara jimawa sai in yi wanka sai in fita.
Muhutar kenan. Na ga alamun canji a fuskarka. Anya yau ba akwai wani abu ba wanda kake son ɓoye man ba?
Haba kaka, ai ba ni da wani abu da zan iya ɓoye miki shi. Ashe ki ma kin lura kaka.
Idan ban da abinka Muhutar, ai ka san akwai bambanci tsakanin jiya da yau. Sai dai mu yi fatan alheri.
Kuma haka ne kaka, wallahi kamar kina duba. To tunda haka ne ba sai na gaya miki komai ba, kin ji bayani daga bakin Ismail.
Tafiya. Yan kasuwa kwana biyu alhamdulillah, abubuwan da muke so ya abun nan.
To masha Allahu, ai haka ake so.
Yani.
Abu zai ta ƙaruwa.
A gaskiya sai dai mu ƙara gode wa Allah.
To alhamdulillah.
Kayya sai da ki haƙuri. Kin san yanayin zuwa kasuwancin mu. Ba mu da damar da za mu zo gida mu zauna muna wajen kasuwa ko da yaushe.
Ni kaina ina son in riƙa ganin ka a kusa da ni a zaune muna hira.
Ni ma kaina ai da son samu ne ko da yaushe in kasance kusa da ke ina kallon ki sai in ji dan daɗi, hankali na ya kwanta, zuciyata ta yi ya riƙaya ya riƙaya kenan. To masha Allah.
Ni ko Alhaji in tambaye ka mana.
Haba Rukayya. Yanzu dan zaki tambaye ni Rukayya, kin mararece haka? Haba Rukayya.
To dama maganar zakka ce zan maka. Sai nake ganin kamar ka shafa'a, shi yasa na ce bari na maka tuni.
A'a. Na ji daɗi gaskiya kam. Amma kin san wani abu, Rukayya, ba manta ne ba. Ina tuni. Sai dai kawai ina tunanin irin mutanen da ya kamata a ce na raba ma wannan zakatu.
Alhaji ga shawara mana.
To shikenan. Bari in ji irin shawarar da zaki bara.
Iya kin zamanto jigo.
Mutane sun iya gulma. Yanzu har nema ake a haɗa ni da babban wana. Amma wasu mutanen ba su yi ba wallahi. Ina dalili? Shi kenan yanzu an rusa min wannan ƙudurin nan da na ɗauka. Yanzu shi kenan an tseda ni cak, sai dai na sake ɓulowa ta wata hanya, amma ba komai. To ma wane ne ya je ya samu kawu Hadi da wannan magana? Abin nan yana ɗaure mini kai, yana ban mamaki.
Daman kamar yadda Allah ya ce, idan za a raba zakkar nan, ko in ce idan za ka raba zakka, ya kamata a ce ka raba ta ga mutum ɗaya, biyu, uku, yadda za su amfana su ma ka ga baɗi sai su ba wa wasu.
Yo, ashe ke Rukayya ba ki da hankali ban sani ba. Yanzu ki a tunanin ki zan dunkula dukiya ta in ɗauka in rarraba mutum ga mutum biyu ko uku. Ok, to na ga alama so ke zuwa gaba zuwa baɗi kenan ni kayya kayya da su wajen sayan kadarorin jama'a. Dan kina da wannan irin wannan tunanin Rukayya, ki canza shi. Kina ji na? Ba za ki ji irin tsarin da zo da shi.
Ina jin ka.
Na gwammace in kirawo jama'a in tara su ₦10 miliyan nan in rarraba ta 5,000 5,000, 10,000 10,000 har ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san ba tsiyar da za su iya ta bai wuce su siya abinci da ita ba.
Wa dan Allah Alhaji me yake son damun ka?
Yanzu ke Rukayya kina tunanin Allah ne za ki gaya mu?
Ba maganar na gaya maka Allah ba ne ba.
Dakata da Allah. Yanzu misali na ji haka Allah ya ce, to amma ni idan ni haka ba ta yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So ki bata mare ne? So ki bata mare ne? Ban yi daidai ba ne ba? Shikenan. Tunda na ga abin naki haka ne, bari ki ki.
Hajiya? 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 A'a, wannan ke faruwa ne? Tun da kika shigo gidan nan na ga jikinki yayi la'asar sai ka ce da aka aiko da mutuwa.
Ni lafiya ta garas. Kana nufin duk kulle-kullen da kake ban sani ba.
Me kike nufi ne ban fahimce ki ba? Gaya mun mana.
Kai Alhaji, bara dai in fito ma a mutum. Yanzu magana ta wuce tsakani da kai har sai ka ɗauki ƙafa ka je gurin kawo Hadi ka haɗa ni da shi.
Yanzu aka zo gurin biri yayi kama da mutum. Yanzu ke daman jira kawai kike in yi magana ki kawai sai ki zunguro ni.
Ko ni na ma ai kai ka ja. Kuma bara ka ji in gaya maka daga yau sai yau kaka ƙara kai kashe na gurin kawo Hadi. To da ka kai kashe na ma sai ni. Ni aka yi a ciki? Ai in ka san wata baka san wata ba.
Gaskiya ne. Lallai. To bari in gaya miki, ki karkaɗa kunnen ki ji. Tunda na ga abun naki ba arziki. Mu zuba mu gani ni da ke in ga wanda zai nadama nan gaba.
Wai Allah na. To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai haƙuri, ina son ganin shi.
Duba ka gani tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan ba. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Khalila abokin shi.
Haba Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana baki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, soyayya na zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙahuwa ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, ba na son ka.
Ƙarya ke da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata? Ƴan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka kike so shi kana in zo ɗauki ɗaya tan ba da? Ba zan ba da ba.
Music Chapel P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Bani sai ba ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo maganin tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurin ka na zo neman alfarma. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai.
Labarin
Ba zan yi ba.
Wallahi akwai Allah yana nan a madakata yana kallon
Mu ma ga Allah muka
abun ban ta'ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nema mata magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalumi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Abubuwan da ake abubuwa aka ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake ba kai.
Me aka yi?
Kai baka gane wai.
A Da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production, mashiryin shiri Audu Malam, rubuta labari Nasir Sani, ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama, ba da umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Iya kin zamanto jigo, zo taho ‘'yar kirki, Bilki baiwar Allah, mai gadon zinare, mai halin aikoyi, zo taho Bilkisu. Ladabi ga kyawu na halikin fisu. Mai gadon zinari kike ya Bilkisu. Sharawa yanki bani son kukanki, kin zamanto jigo mai gadon zinari.